Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka. Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Allah ya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo kowane sati. To, shirin Ranar Wanka dai, kamar da kuka sani, shiri na wanda ke da arewacin Najeriya a cikin zuciya. Koyaushe muka yi ƙoƙarin ɗauko al'amura waɗanda suka shafi ci gaban arewa ko akasin haka domin tattauna su, inda muke kirawo ko kuma muka samo bakoncin wato ƙwararri ko kuma waɗanda ke da ruwa tsaki a waɗannan al'amura. To, kamar da muka saba, yau mun jawo wata matsala wadda za a cewa ko abin da aka cewa to gidan kowa ne inda ake ce arewa ce, domin yau za mu tattauna ne akan tasiri da kuma ƙalubalen ma'aikatar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano. Kahin in gwado muku wanda za mu yi magana da shi, bari mu yi abin da mun ka saba, mu kewaya mu tambayi 'yan arewacin Najeriya sun wasu ya suke kallon tasiri na fina-finan Hausa ga ɗabi'un matasa da kuma 'yan arewacin Najeriya.
Ranar wanka. Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
To, gaskiya fina-finan Hausa suna da matuƙar tasiri a al'adar Bahaushe, saboda su ne wanda suke ba da gudunmawa su nuna al'adu wanda suke tsofaffi, wanda yara da suke tasowa na yanzu ba su san wa'annan al'adun ba, wanda ba don su wasu al'adun sun mutu.
Wani lokacin kuma saboda sukan ɗan ƙara idea ko kuma sukan ɗan kwafo wani abin daga wasu fina-finan na waje, za ka ga akwai abubuwan da ba su dace da ainihin al'adar Hausawa ba.
Ka ya danganta da waɗanne ka gani, ko kuma wanne ka bari ake gani a gidanka, ko kuma wanne ne su masu shirya fina-finan suka shirya. Kowanne akwai a cikin masana'anta. Saboda haka suna ba da gudunmawa ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren kuma suna ɓata tarbiyya.
Ban taɓa yadda fina-finan Hausa za su iya ɓata tarbiyyar wani ba, saboda shi kalar mutumin da yake gidan da kuma kalar mutanen da suke kalla, idan har za su iya koyon wani abu ɓatacce, to daga gidansu daman ɓatattun ne.
Ranar wanka. Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Masha Allah. Afakallah zan ce.
Afakalla.
Afakalla. To, muna maka barka da shigo a cikin wannan shiri namu na Ranar Wanka, wanda ka san Hausa sukan ce ba a ɓoye
Ba ɓoyen cibi. Haka. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu.
To, yau dai kun ji inda mun kai, kuma za mu heɗe biri hau tsaya abin da ya shafi wannan abi. Malam, kafin mu tafi ga abin da muke son mu tattauna, na tabbatar tun da kai kake shugabantar wannan ma'aikata, za ka fi kowa sanin muhimmancin fina-finai. Zan so ka wani bayani, shin wai menene muhimmancin fina-finai, tuma dai ba a ce na Hausa ba, ko kuma irin waɗanda da ake ce ma Kannywood, ga ci gaban a arewacin Najeriya?
To, auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa imamul mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad bin Abdullah, salawatullahi wa salamu alaihi, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato idan ka ɗauki shi fim, fim adabi ne, amma irin adabi na zamani wanda yake duban, wato madubi ne na duban al'umma. Kuma shi fim wato hanya ce ta isar da saƙo ta hanyar hoto mai motsi.
Sannan fim yana da tasiri a cikin al'umma, domin fim yana bin mutum har ɗaki. Yanzu ma ta tafi ba ɗaki ba, har a waya fim yana tare da kai.
Duk inda kake.
Don haka wata hanya ce ta isar da saƙo cikin ƙanƙanin lokaci wanda gaba ɗaya jiki da komai yake ɗauka. Don haka tasirinsa ba ƙaramin abu ba ne. Don haka duk hukumomi a duniya sukan fitar da irin waɗannan, wato irin wannan hukuma domin kare addini da al'adun al'umma da kuma yanayin zamantakewarsu da ta'adodinsu, domin kada a shigo da abubuwan da zai zo rikita wannan al'umma, a wofantar da ita daga tsarin da gwadaban da magabatan da suka dora ta a kai. Kamar yadda ita a Kano ita ce hukuma ta farko da aka taɓa yi ta jiha, wadda akwai ta ƙasa amma akwai ta jiha, amma Kano ita ce ta fara yin hukumar tace fina-finai.
Wato ku kuka fara kafin ma a ta ƙasa?
A'a, ta ƙasa aka fara yi.
Ok, ta.
Amma saboda ganin mahimmancin abu, ta ƙasar ba ta ba da, wato ba ta covering wasu abubuwanmu na su al'adunmu.
Saboda bambanci da
Yawwa, saboda can ƙasa ce, bambancin addini da wasu al'adu da shauransu.
Gaskiya.
To saboda mahimmancin wannan abu, in ka ɗauki Kano, gari ne na al'ada, gari ne na addini, shi yasa muna da girmama wannan abu a tattare da mu. To don haka ka a bar fina-finai su zo cikin wasu tsari, tunda yanayin da matasa da al'umma suka raja a kai, ka kuma mu zo mu wofantar da mu kuma irin tsare-tsarenmu da muke da shi na iyaye da kakanni. Shi yasa aka kawo hukumar tace fina-finai da za ka yi fim ta zo ta kalla. Inda fim ka zo da shi, sai an kalla ya cancanci mutanen Kano su kalla. Kamar yadda na faɗa, ba ita ce kaɗai hukuma ba. Su Amerika akwai hukumar tace fina-finai, duk ƙasashe, ba don wani abu ba, saboda al'ummar da ake so ta kalla, ko ake so a nishadantar da ita, ko ake so a faɗankatar da ita, ko ake so a ilmantar da ita, shin wannan abin ya dace da yanayin zamantakewar su, ya dace da su? Saboda idan ka kawo wani abin da shi bai dace da al'umma ba, to za ka iya samar da rigima, zai iya zama wani abu na tashin hankali, ko ƙarshe ma al'ummar ta zama cewa ta zama ba ma'ana an cire ta daga al'adunta da ta'adodinta da addininta, an ɗora ta akan wani gwadabi wanda al'umma ba za su san abin da ke ba. Don haka a taƙaice, fim wato wani kundi ne da yake tattara dukkanin wato abubuwa na al'umma domin haskaka su a duniya ta yadda suke. Don haka wannan shine a taƙaice.
To wani ɗami irin nasarori za a ci wannan hukuma ta ku ta samu daga kafa ta zuwa yanzu?
To alhamdulillahi, nasarori suna da yawa, amma a taƙaice, farko dai a lokacin da Allah ya sa haliyo shi mai girma gwamna, mutanen Kano suka girmama shi, suka bashi amanar su, domin girmamawa ce a baka amana. To suka girmama shi, suka bashi amana a matsayin ya jagoranci su a matsayin shugaba na Kano gaba ɗaya. Mai girma gwamna ya ɗauke ni a matsayina na ɗan fim, wanda ni ne na farko. Ni ina harkar fim, producer ne ni, kuma ina acting, ina directing. Don haka ya ɗauko ni ya bani wannan hukuma, cewa ga hukuma nan ta tace fina-finai, akan riƙe masa wannan nauyin shi ma. Wannan girmamawa ce da yi wa 'yan fim, kuma yi wa ni kaina da shauran kuma dukkanin al'umma masoya. Don haka mun zo mun samu ƙalubale. Kalubalen na farko, ba ma motar da zaka iya fita ka tafi aiki, saboda shi ita hukuma ba hukuma ce wadda zaka zo da safe ƙarfe 8 ka tashi ƙarfe 4 ba.
Ƙarfe 4 ba.
Da daddare ake kallon fina-finai a gidajen kallo. Za mu je mu sa idanu wani irin fina-finai ake haskawa, sannan yaran da mutanen da ya kamata su shiga su suke shiga, ko kuwa akwai ƙananan yara ana kallon wasu abubuwa da ba su dace ba. To muka samar da motoci waɗanda suke na buses da kuma Hilux da mota ta hawa wadda za a iya zuwa a tafi aiki faɗin jihar Kano gaba ɗaya 44. Sannan bayan wannan muka buɗe ita hukumar ta zama cewa a kowace local government muna da wakili, muna abin da muke kira liaison office, wato wanda muka sai masa mashin na hawa, sannan muka bashi office, wanda mun ɗauko inda ma'aikata ne daga abin da ake kira community development na local government, wanda suna ƙasa da jama'a, sun san duk kowace local government. Kuma muka ɗauko ɗan asalin local government ɗin wanda ya san duk abin da ke zuwa ya dawo a local government ɗin, muka ba su training akan irin yanda horaswa akan irin yanda ayyukan mu suke. Wayannan mutane mun ba su abun hawa kamar yadda na faɗa, mun ba su kuma ofisoshi, saboda mu kai aikin hukumar kusa da al'umma, domin dan al'umma ake yi.
Bayan wannan, mun samar da horaswa ga su masu sana'ar fim mutum 450. Wannan mutum 450 ɗin mun ɗauko daga wato dukkanin rukuni na masu shirya fim, wato in ka kalle su rukuni shida ne wanda su za ka kira kai tsaye fim. Na farko rubuta fim ɗin, na biyu mai gabatar da fim ɗin, wato darakta, na uku mai shiryawa, na huɗu wato mai ɗaukan hoto, na biyar sannan mai tace fim ɗin, wato edita, sannan na shida mai kula da sauti. To wa'annan abubuwan ka ɗauka, wa'annan su ne suka haɗa suka yi fim. A kowane rukuni mun ɗauki mutum 75 biyar, wanda in ka haɗa za su baka mutum 450. Bayan wannan mun horas da 'yan kasuwa ta hanyar da ake yin, saboda shi fim yana tafiya da technology.
Kwarai da gaske.
Don haka ko yaya ka cire daga tsarin da duniya ta zo da shi na technology din kasuwancinsa, to kai ma za a baka a baya.
Gaskiya ne.
Misali, da lokacin da aka zo, tun muna yara mun san akwai abin da ake kira garmaho. Har garmaho wata hanya ce da ake jin sauti ko ake rikodin din wani abu, za a taro ana saurara. Aka dawo aka tafi fefe, ana sa fefe a zauna ana jin waƙoƙin su Shata, su waye da sauran canja kenan.
Ana ce musu canza.
Canja.
Wannan lokaci.
To sannan bayan wannan aka zo da tape recorder. Wayannan duk yanzu idan ka ce a kawo su za su yi wahala saboda lokaci ya tafiyar da su.
Kwarai da gaske.
Amma masu wayannan kasuwanci a lokacin shine kasuwancin da yake tafiya na harkar entertainment. Don haka bayan wannan aka zo aka taho da recorder, aka bar recorder, aka tafi CD, aka tafi wato VHS. Kaga abun kallo kenan.
Kwarai da gaske.
Aka bar VHS, yanzu aka koma DVD, aka koma CD, I mean, daga CD aka tafi VCD, daga VCD aka tafi DVD, daga DVD aka tafi DVD 9.
To, an wuce.
Bayan wanda DVD 9 an wuce ma an tafi Blu-ray. An bar Blu-ray ma, yanzu an tafi streaming.
Subhanallah.
To kaga harka ce da take tafiya da wato ilimi irin na zamani da kuma sako na zamani. Streaming ɗin nan shine yanzu ake online wannan distribution. Don haka yanzu akwai online TV, akwai online magazine, online newspapers, saboda komai ya koma, wato suna ce masa wai kallo ya koma sama. Don haka to shi fim yana tafiya da zamani, zamani da technology. Don haka kyamarorin da ake amfani da su ba irin wannan ba ne. Sai ga mutum yana ɗaukan kyamara, in kyamaraman ne, sai ka ga rikici saboda nauyi da shauransu.
Kwarai, saboda
Amma yanzu babu, yan karama za ka ganta ga ta nan, da ita ake amfani kamar da suke ɗaukan ma a yanzu. Don haka a nan sai muke tafiya da yanayin zamanin domin kada al'ummar mu a bata a baya. Ta yaya za mu zo mu bayar da horaswa? To shine sai muka ɗauko 'yan kasuwa, sai muka ba su horaswa da su da masu gidajen kallo, saboda shi fim ba kowane irin kasuwanci ba ne, yana da tsarin kasuwancinsa. Me tsarin kasuwancin fim shine, idan ka tashi kai fim, akwai abin da ake kira zaka nemo masu saka hannun jari. Ba a fim mutum ɗaya, amma mu nan kusan mutum ɗaya ne zai shi ne producer, shi ne executive producer, shi ne waye. Abin da ake a duniya, kamfanonin suke haɗuwa su fim.
Mu koma ga harkoki na wani gehe, misali fina-finai dama da aka yi su domin faɗakarwa da kuma ƙoƙarin canza wasu lamura. Kuma a cikin bayanin ka, ka nuna cewa an kafa irin ma'aikatar kuma saboda ƙoƙarin kariya ga addini da kuma al'ada ta ƙasa. Za ka iya cewa irin yadda mutane ke kallon fina-finanmu na Kannywood, suna ganin ma suna ma ɓata tarbiyya maimakon gyara ta. Ma'aikatar ku me za a cewa ta taka ta wannan gefe?
To alhamdulillah, wato shi yasa aka kawo hukuma, saboda akwai wani yana nan, duk yadda za ka yi da shi sunansa sai ya karya doka. Za ku je danja, kuna zuwa kun tsaya, wani sai dinga ma wai ka wuce.
Ka wuce wai.
Gashi dai ba ba ku ba, amma shi kai ka wuce, me ne kai tsaya ka to abin da yake faruwa irin wannan, akwai wato mun hurumin mu Kano ne, duk abin da zai fita a fim a Kano, shi yasa ita hukumar tana haɗe ne da malanta da malamai. Wato akwai abin da muke kira preview room, wato inda ake tace fim ɗin. Akwai wakilin mai martaba sarki, akwai Emirate Council kenan, akwai wakilin Hisba, akwai wakilin Shari'a Commission, akwai kuma wakilan yan fim da yan kasuwa da kuma ita hukuma. Wayannan mutanen su za su sa fim ɗin nan su kalla. In suka kalla, wannan bai dace da al'adar mu ba a Kano, wannan kaza. Shi kuma ɗan fim zai zo ya ce, a'a, na yi wannan abu ne domin ba ka tuhume shi kai masa hukunci kai tsaye ba, har sai ka nuna masa cewa ya tsaya ya duba wato tsarin da aka yi a kan shi ko abin da ya biyo, domin me? Domin ya ga cewa an masa adalci, tunda ilimi ne, ko ba haka ba? Don haka Dole sai an fitar da tsarin da ake ganin cewa ya ɗora akan gwadaban shi ilimin da yake ƙoƙari ya sanar da mutane. To wannan sannan a zo a bayar da cewa fim ɗin nan yayi, a tura shi darakta da sauransu. A taƙaice, ita hukuma ce da take nake shugabantar ta, sannan da daraktoci guda uku. Akwai darakta admin and general services, wanda ke kula da harkar ilimi da mulki, wannan kuɗi da mulki. Sannan akwai daraktan da ke kula da harkar fina-finai da nau'o'insu, wanda suka haɗa har da gidajen kallo da sauransu. Sannan akwai kula daraktan da ke kula da harkar ɗab'i, wato rubuce-rubuce littattafai da ake yi da sauransu, tunda duk adabi ne. To idan ka dawo a nan, za ka ga cewa ƙalubale ba a rasa shi. Menene rashin ƙalubalen da ba a rasawa? Shine domin me? Domin abubuwa ne na mutane waɗanda suke ganin sun zo da wani abu da suke ganin shine daidai, wanda duk duniya ana yi. Akwai wani fim da kwanan nan aka dinga rigima a India, sunansa Bahubali. Fim ne aka yi akan tarihi na wani sarki, amma sai mutanen ƙasa suke gani an taɓa mutuntakar wannan mutumin, saboda suna ganin shi kamar wani wato waliyinsu ne, wani mutum da yake da girma. To aka yi ta rigima, har kashe-kashe aka dinga yi akan fim Don haka sai da aka ɗauko masana daga jami'a da mini da hukuma ita ta fina-finai, aka zauna aka kalli fim ɗin, aka bawa mai fim ɗin gyararraki ya koma location.
Akan fim ɗin.
Ka gane? Saboda a mahimmanta abin da yake so ya yi, amma ya shigo da tsarin da ba haka ya kamata ya bayar ba. Shine dalilin da ya sa mutane suke korafi. Ka ce kana wakiltar Malam Bahaushe, sannan kana ba da ni a bibai, dole yana da ta cewa.
Ƙwarai da gaske.
Idan Indiya ne, ba ruwana, na san ba su ba ni ba, su ba ni ba ne, su ba jinsi na ba ne, kuma ba da ni suke ba. Amma kai kana magana da yare na, kana sa irin kayana, kana ɗabi'o'i duk irin nawa da ta'adodi da al'adu. Don haka idan kai wani abu kace ina wakiltar Malam Bahaushe, Bahaushe zai ce a'a, ni ba ni kake wakilta ba. Don haka wannan abin to shine kalubalen da ake samu. Amma cikin ikon Allah, a wannan 'yan shekaru 3 da 4 da muke dosa, muka samu, mun samu ci gaba ba ƙarami ba da wajen tsaftacewa. Da wuya yanzu ka ji ana koke-koke akan harkar fina-finai ba su kyau ba, ko ka ji ana kuka akan cewa fim ya zo ya kawo wata kura, ko an yi wani abu wanda bai dace ba.
To To Masha Allah.
Lallai wannan nasara ce babba.
A nan bari mu yi mu kewaya mu tambayi 'yan Kano yanzu. Shin wai wannan ma'aikata taka ta tace fina-finai da ɗaba'i, shin wai sun gansu da yadda take kamtar da yadda take tafiyar da aikonta?
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka,
Ba zan iya cewa ban gamsu ba, ba zan ce ya gamsu ba. Saboda haka dai ina nan dai kan ra'ayina, ya yi ƙoƙari wajen gina tunanin masu yin fina-finan nan wajen warware wata matsala ko tabbatar da al'adarmu. Tunda kamar yanzu fim ɗin Juyin Sarauta, duk wanda ya gani ya san an gina gari don a tabbatar da tarihi da al'adar Bahaushe da yadda ake jin ragama al'umma.
Wallahi billahi lazi, yanda yan Hizba suke alheri a jihar Kano, haka Afakallahu yake alheri ga mutanen da suke Kano kuma da ita masana'antar.
Gaskiya akwai abin ɓacin rai kaga cewa an yi waƙa, manyan mutane sun zauna ana zagin yan uwansu suna kallo, kuma wannan hukumar, saboda maybe 'yan siyasa ne suka yi wannan waƙar, ba a da ikon a yi mata magana. Akwai buƙatar ita hukumar ta ƙara ƙarfi, ta nusar da wanda ake mulki da wanda suke mulka da 'yan siyasa dukansu cewa hukumar nan fa tana da iko akan waƙoƙin siyasa, don yanzu sun ma fi na filafilan matsala.
Ka ba za a ce ya tafi 100% yana yin komai daidai ba, amma mu kamar ni a ra'ayina ina ganin shugabancinsa ya yi bakin ƙoƙarinsa kuma ya fi wanda ya zo ya gada gaskiya a fahimta ta.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
ranar wanka,
Masha Allah. To wai a babban darakta, mun ji bayaninka, kuma yanzu mun ji bayani irin na 'yan Kano su ma da suke ganin wannan ma'aikata taka. Yanzu kai za a ce irin yadda fina-finan Hausa suke da irin labarai da aka kirawa na soyayya da raye-raye da sauransu, kagan su kenan, wannan ita ce tarbiyyar da ya kamata a koya ma Hausawa?
Wato abin da ya kamata a fara fahimta a nan shine Bahaushe yana da raye-raye, Bahaushe yana da waƙa. Alhamdulillah. Idan yana da shi, abin da muka kalla, menene kalubalen mutane a kai?
Idan ka ɗauki waƙoƙin fina-finan nan gaba ɗaya da su ake nishaɗantar da mutanen arewacin Najeriya a gidajen rediyo, a motocin mutane da shauransu. Me ƙalubalen mutane akan waƙa? Ƙalubalen mutane akan waƙa shine ya za a yi saurayi da budurwa su zo suna rawa. Shi duk mai tura saƙo yana kallon abubuwa biyu ne zuwa uku. Su waye al'ummar da yake so ya ja hankali a kansu? Ta yi ni da kai in ka zo kana rawa da waƙar ka ba ta burge ni ba, amma me zan iya sa waƙar zan ji. Akwai wanda shi kuma ta wato a level ɗin shi ko a wannan ɗin mustawa ɗin shi, shi wannan waƙa ita ce yake so ya kalla. Misali mata da yara, saboda nishaɗi ne. Da idan ka kalli wato irin mawaƙanmu na da, za ka ga ai wasu suna rawa, ana zo suna rawa kamar Shata. Idan ya zo da yana rawa da shi da maza haka nan ne da sauran, za ka da babbar riga suna jujjuya suna rawa, rawa ce. To amma wannan sai aka zo da wata rawa ta irin zamani, mace za ta hau, za ta zo ta yi rawa da sauransu. Illa iyaka abin da muke magana, me suturar jikinta, me suturar shi namijin, ya suke haɗuwa a wurin rawa, akwai haɗuwar jiki? A'a. Sannan kuma yaya sutura ta sa kayan da za su nuna ta a matsayin tsiraici? Babu. Don haka to akwai abubuwan da kake yi saboda yanayi da kuma kar ka zama cewa ka tauye wato wani abu na al'umma da ya kamata na zamani su tafi da shi. Matukar wannan abin akwai sassauci da kuma da za a iya samar da yanayin da za a samar wa mutane abin yi, saboda abin yi yau ba a Kano ba, ba a Najeriya ba, har Amerika wahala ke da shi. Duk shugaban da zuciya zai ba matasa abin yi. To da haka idan ka zo kana so za ka ririti matasan yanzu, ina mai tabbatar maka, ni a lokaci na zan iya kawo maka fina-finai da aka yi waɗanda babu waƙa, kuma fina-finan sun yi hit sun tafi. Don haka yanzu waƙa ba ta ma cikin tsarin da wai idan an yi fim ma wai sai an sata. Don haka waƙa ta zama kamar cikon nishaɗi da zaka ji ana sakin sa a gidajen rediyo da shauran motoci na al'umma domin nishaɗantar da su. Don haka a nan abin da muke magana a nan shine menene abin nan ɗin ƙalubalen waƙa, irin waƙoƙin da ake na da a sa wando, mace ta sa wando ta fito tana wannan raye-raye ɗin, to shine al'umma suke jin ƙaiƙayi a kai, ba sa so.
To ka cewa ku kuna ƙoƙarin tacewa domin kare al'ada da addini. To irin salon waƙat da muke gani yanzu, anya ku yi la'akari da addini?
In dai waƙar ka Kano ce, na gaya maka hurumi na Kano. Mai wani ta tafi Sokoto, ba ni da hurumi a kanta.
Ai ta ma Kano tsanani.
A misali da ke ka gane, ai na san ba irin wannan hukuma a Sokoto, ko ba haka ba? Amma ina nuna maka idan ni a Kano, idan wannan waƙa ta fito ba tare da ni na tace ta ba, da mai sayarwar, da wanda ya kawo ta, da kowaye, kotu uku nake da ita, ta tafi da gidanka, har shagon ka zan bi ka, har ƙofar gidanka zan bi ka a maka hukunci da alƙali. Don haka idan an yi wani abu wanda ba na Kano an fitar da shi, ko ka gan shi a satellite, wanda ni hukuma ta ba ta da hurumi a kai, ba ni da abin nan a kai, amma ganin ci da hukumar da aman hukumar da take yi a duniya ko a nan a nahiyar arewa, ta ake ina hukumar ta ce, mutane ma wanda suke akwai ta hukuma ta tace fina-finai ta ƙasa, saboda ita aman ita wannan hukumar. To amma hurumin mu, ka gane, iya Kano ne. Ni dai ina mai tabbatar maka, in dai a Kano ne, da 'yan kasuwa da masu gidajen kallo da masu harkar fim, babu wanda ba mu da wato bulaliyanmu a kansa, ba mu da wanda ba mu san inda yake ba, ba mu da wanda ba mu da wato abin nan ɗin rijistarsa da shauransu, wanda in yi ba daidai ba za a iya hukunta shi a kai.
To mutane fa su suna ganin kamar ma yanzu amon da kake faɗi, kamar yanzu shu ma kamar ba a ji, domin dole an yi sanin suka cewa wai an fi sanin akwai hukuma Kano, don yau an ji an kamawa ne, gobe a ji an kamawa ne. Kila shi yasa yanzu aka ɗauko ɗan fim saboda ya taho ya sassata musu al'amura.
Wato ba haka ba ne. Shi tsanani da tursasawa ba ta sa mutum ya tashi akan abin da yake, amma da tausasawa. Shi yasa a Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, walau kunta faddan ghalizan lam faddu min hawlik. Da a ce kai mai tsanani ne da takurawa, duk kowa zai gudu ya baka. Ka gane? Ita mura'afa, tausasawa da jan mutum a jika da nuna masa abin da yake kan daidai shine Tsari. Ai ita hukuma ba wai ana yin ta ba ne kawai ta kama mutane ta daurewa. Za ka daura kowa, ƙarshen kana son za ka daure kamar ka zo ka daura kanka, ka gani? Don haka, amma me ya kamata ka yi? Ba su ilimi. Me ya kamata ka yi? Jawo su, ba su yanayin courses da tsare-tsare da za su ci gaba, da za su samu ci gaba, da za su zama kuma sun gano cewa su al'umma suke wakilta. Wani kana taimasa, ka kama shi ka ɗore shi, bai san dalili ba dan kayi kaza. A'a, menene shi yasa muka fito da harkar ilimi? Muka ɗauki mutum 450 muka ba su ilimi. Muka tafi har Morocco. Morocco ƙasa ce ta addini, amma sun yi nisa a fim, tun 1963 suka fara fim.
Amma ana ganin waye wasu ta wuce wuri.
Ai abin da ke faruwa, bari in gaya ma fina-finan da aka yi. A nan aka yi The Message. Kaga dai The Message shine fim ɗin da ake gani na musulunci.
Kwarai da gaske.
A nan kwanan nan aka yi wani fim sunansa Umar bin Khattab. Saudi Arabia ta ba da naira, wato riyal, miliyan 200 akan gudunmuwarta akan ai fim ɗin. Sannan akwai manyan fina-finai da aka yi irin su Gladiator, irin su The Mummy da sauransu. A nan Atlas Studio take. Wannan abun, shin su suna fina-finai ne irin na tarihi? Yanzu misali, baka da tarihin fim na Usmanu Dan Fodiyo?
A ba mu da.
Baka da yan fim ɗin ne?
Eh, takamaimai akwai su.
To me yasa ba za a shigo a zo a yi ba? Saboda bari in gaya ma, mutane sun yi rauni, ba sa iya karatu, amma suna kallon films.
Eh, tabbas.
Baka da labarin Abdullahi Gwandu, baka da labarin sarkin musulmi na uku ko da shauransu, baka da labarin Kano nan Malam Dabo. Don haka to wa'innan fina-finai ya kamata a fito da su. Idan har ana ganin fina-finan da wa'innan suke yi, ana neman fina-finai na tarihi. Akwai fim na fantasy, na nishaɗi da jin daɗi domin matasa. Sannan akwai fim da yake adana tarihi. Kullum ka zo kana magana al'ada, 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 to da sai ka zo sai ka ce, to ya za a yi mu samar da fim inda mutanen mu za su gani? Yau kana kallon The Message, ka san waye Anthony, ka san waye a wannan Hamza a ciki? Anthony Quinn ne, ba musulmi ba ne, Jew ne, amma an yi amfani da shi, an yi impact, an tura saƙon da ake so.
An biya shi kuɗi.
Ka gani?
Abin da aka so.
To ka gani? Dan haka abin da shi fim wato adabi ne, shi kuma adabi shine madubin duban al'umma. Don haka dole ne sai al'umma sun zo sun kalli menene matsalolin al'umma, sannan me yake damun su. Kada mai shan magani daban, mai cuta daban. Don haka farkon abun ba wai amanta ne ba a yi ba, abinda al'umma suke so su ji, ko wanda suke cewa kaza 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 kaza, an kama an ɗaure, ba ɗaurewa ba ce. Babu wani abu a duniya da ya fi tafi da tafiya al'umma irin maslaha. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya samu mafi tarin nasara akan tafiyar al'amuransa, mutane suka bi shi. Amma da a ce yana da tausasa, yana da abin nan, shi fa direct fa yake magana da Allah.
Gaskiya ne.
Amma da ya ce to sun ki kawai a halakar da su, aka yi ba matsala. Amma ana ta bi a hankali, ana ta bi, domin akwai mutumin da bai san kansa ba, sai ka zo ka ce kai kai kai, sai ya ce kai ne wani, sai ce ni ne wani, to ya zama wani daga lokacin. To dole sai ka kalli waɗannan abubuwan, saboda babu wani abu mai wahala irin manajin ɗan adam.
Gaskiya ne. Masha Allah, masu kallon mu mu yau dai kamar da kuka lura, mun tattauna ne akan tasiri da kalubalen wato ma'aikatar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, inda kuma muka samu bakuncin Alhaji Ismail Muhammad na Abba, wanda aka fi sani da Afa Kalla. Malam Ismaila, muna godiya bisa ga damar da muka samu.
Ni ma ina godiya, Malam Altina Basakwaci.
To masha Allah.
Ranar wanka.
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 Ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.